Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda jihar Kano. Wannan kayan masarufi da kuke gani ba kasuwar Singa ba ce, farfajiyar hedikwatar 'yan sanda ce da ke Bompai a nan Kano, wanda Allah ya bamu nasara. Waɗannan ɓata gari da kuke gani, wato syndicate ne, gungun ne wanda suke fita, ga motar su nan, ga kayan fasa shagunan mutane nan, wanda idan sun tashi za su je su fasa shagunan mutane, sannan kuma idan sun ɗebo kayan su kai wa wato irin waɗannan su siya. Wanda ga su gaba ɗaya, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano mai riƙon ƙwarya, wato DCP Paul Odama PSC Daga, ya ba da umarni akan 'yan sandan Operation Puff Adder na Kankace Kobo a ƙarƙashin jagorancin CSP Alabu Latif, wanda Allah ya ba mu nasara bayan sun fasa shagon mutane a cikin garin nan, sun kwaso waɗannan kaya sun zuba a wannan motar. Allah ya taimake mu muka kama su, wanda da muka kama su, mun kama su da waɗannan kayayyaki, ga adda nan, ga torchlight nan, ga lambar mota nan wanda suna sata sai su canja namba, sannan ga almakashi, ga kayan ɓalle shagon mutane nan, kai har da sufanu ma duk ga su nan dai kala-kala, wanda yanzu ɗaya bayan ɗaya za ku ji daga bakinsu. Ku ajiye kayan. Kai direban zo, mai jan riga, ka zo da sauri. To zo, me sunanka?
Mansur Abubakar.
Da ƙarfi.
Mansur Abubakar.
Shekarunka nawa?
Na 39.
Kai ɗan ina ne?
A jihar Jigawa.
To ba mu labari, kai me kake yi?
Ni ina yin tuƙi ne. Sai a kira ni ɗauki wa'innan kaya.
Su waye?
Kamar irin su wa'innan yaran su Amir.
To a ina da ina kuke ɗaukar wannan? Kuke ɗauka ko kuke sata?
Ake sata.
To ya ake satar?
Satar gaskiya ɓalle shago ake.
To ba mu labarin inda kuke wannan abubuwan.
Sai muna yi kamar Jigawa, kamar Bauchi, kamar Gombe.
Sai kuma ina?
Sai kuma nan Kano.
To a taƙaice kai an fita da kai ya kai shekara nawa ana yi da kai?
Gaskiya ban kai shekara 1 ba ma.
Yaushe aka fara da kai?
Bayan COVID-19 ne.
Na?
Bayan COVID-19 ne.
To a taƙaice za ka yi mana, kun ɓalle shagunan mutane ya kai guda nawa?
Gaskiya ba za su lissafa a guri.
Ba ma lissafi. Kamar wane irin kayan kuke kwasa?
Kayan abinci ne kawai.
Na?
Kayan abinci.
Me kuke da shi?
Sayarwa ake.
A yi mai da kuɗin?
Mu biya iyalan, mu biya bukatun iyalan.
To ai kai ga kanan da mota, baka sana'a da motar taka ne ta ɗiban fasinja?
Muna ma yi da ita.
To kai ma zo, matso kusa. Me sunanka?
Sunana Amir.
Da ƙarfi.
Amir.
Amirwa?
Amir Muhammad.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 18.
Kai dan ina ne?
Ni dan Sauna ne.
Ina ne Sauna?
Nan wajen Yan Kaba.
To ba mu labarin me kake ga ka an kama ka.
An kama mu ne mun sato kaya.
Ka faɗa da ƙarfi kowa ya ji.
An kama mu ne mun sato kaya.
A ina?
A nan wajejen Hotoro.
Ina suke?
Ga su nan.
A ina kuka sato kayan?
A wajejen Hotoro.
A cikin menene? Ba mu labari.
Cikin shago ne.
Ya kuka yi?
Fasa shi muka yi.
Da me kuka fasa?
Da wannan abu.
Ɗauko abin mu ga, ka nuna mutane abin da kuke fasa shagon.
Da wannan.
To dama kun san shagon ne?
A'a.
Ba ku sani ba.
Eh.
To kai ma matso. Kai me sunanka?
Sunana Nura.
Da ƙarfi.
Nura.
Nurawa?
Nura Ɗahiru.
Shekarunka nawa?
19.
Me kai a nan?
Kaya muka ɗebo.
Kuka ɗebo? A ina?
A wani shago.
To ya aka yi aka buɗe shagon?
Fasa shi aka yi.
Da kai da wa da wa?
Da ni da Mansur da Amir da Nura da sai baba mai siyan kaya.
A hada baba mai siyan kaya?
A ban da shi aka ɗebo kaya.
To ina baba mai siyan kaya?
Ga shi can.
Shi ne wannan?
Eh, shi ne.
To kai matso kusa, ga askin kama. Me sunanka?
Nura.
Da ƙarfi.
Nura Muhammad.
Shekarunka nawa?
21.
Kai dan ina ne?
Sauna.
To ba mu labari, me kai aka kawo ka Bompai?
Eh, shago muka fasa muka ɗebo kayan masarufi.
To kun fasa shaguna a baya sun kai guda nawa?
Gaskiya bana ce ga adadin su ba.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji su kansu sun faɗa daga direban nasu wato zuwa ga masu fasa shaguna su kwaso irin waɗannan kayayyaki. To inda ma suke kaiwa wato in sun sato wajen su baba, ga baba shi ma za ku ji daga bakinsa ya ba mu labari shi ma wace rawa ya taka a wannan fasa shagon mutane da ake. Suna?
Assalamu alaikum. Ni raudan na taka.
Sunanka?
Lawan Abdullahi.
Shekaru?
Sattin ba ɗaya.
Na?
Sattin ba ɗaya.
Unguwa?
Rimin Keɓe.
To ba mu labari wace rawa ka taka.
Sun kawo mun kaya sau huɗu na siya. Kayan masarufi irin taliya, fulawa, suga, shinkafa. Sau huɗu sun kama na siya. A lokaci daban-daban daban-daban sau huɗu.
To hakan da dai ne?
Ba daidai ba ne.
A nawa suke siyar ma in sun kawo?
Wani lokaci fulawa sukan san mana ita 9,000. Suga kuma abin da suke san mana shi 12,000, mu sai da su 15.
To kai in a kasuwa zaka so, a nawa zaka so?
Wallahi ban san kuɗin su a kasuwa.
Dama ka san na sata ne.
A ban san na sata ba ne.
To su suna sai sun yi kama da masu sai da kaya ne?
A'a, ba su yi kama ba.
To ka san ai ba iya wannan ma muka kama shi da shi ba ko na siyan kayan sata, haka ne?
Eh, haka yake.
Wanda kaya muka ƙara kama? Ga sunan duk ka gani irin kayan da muka samu a gunka ko?
Eh, gaskiya ne.
To kamar yadda kuka gani.
Wa'annan kayan da su da aka kira da na saya, blouse ne na saya, da kuma littattafai wanda wani bawan Allah ana kiran Sa'idu, wajen shekara 3 da sayan wannan littattafan na kai su to na ajiye su.
To kamar yadda kuka gani, kusan binciken da ya kusa kammala, wanda insha Allah in mun kammala za mu gurfanar da su a gaban kotu. Muna gode Allah subhanahu wataala da ya bamu irin wannan nasara. Sana al'ummar jihar Kano, mu ne muku godiya na taimako da kuke mana da bayanai, wanda waɗannan mutanen daga bayanan da muka samu sun fi shekaru 4 suna wannan aika-aika, wanda Allah ya bamu nasara. Gashi interstate ma suke, wato ba iya jihar Kano ba, har jihohi ma suke fita su je su fasa su ɗebo kayan mutane. Da zarar mun kammala bincike za mu gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci.